Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Koyaushe Aisha na magana da iyayenta suna ƙara ƙarfafa mata gwiwa da kuma mutanen gidansa Abdulrashid, su kuma suna kyautata mata. Princess Firdausi ta taɓa turo mata lambar Anti Taiwo wacce ya kamata ta kira ta ta gaishe ta, don ta ji tana yi wa Nena ƙorafin Aisha bai taɓa gaishe ta ba ko a waya, kamar bata san matsayinta ga kayan dai ba. Amma Aisha ji ta yi ko da wasa ta kasa kiran Taiwo, tana kiran kowa na gidan musamman Dadi, har da Princess Fatima kuwa mai amsa mata sama-sama. Amma har lokacin bata kira Kiki ba saboda alƙawarin da ta yi wa kanta na ba dai Kiki ta ji maganar aurenta da uncle ɗinta daga bakinta ba. In duk gidansa an rasa mai gaya mata, to aje a hakan kawai. Haɗuwarsu cikin gidan ma ita da Prince ba sosai ba ne tunda baya zaman falo. Wani lokacin da safe in ya fito karya kumallo, idan 'yan sauƙin kan nasa suna kusa, yakan je har ƙofar ɗakin ta ya kwankwasa mata ya ce ta fito su karya kumallo tare. Daga cikin ɗakin ba tare da ta fito ba takan ce wa Hamma ya ci, ita ba yanzu ba, dan ta san na oda ne, idan ita ta bashi baya ci ai, saboda ya ɗauka bata iya ba. Daga nan ba sa ƙara haɗuwa sai ko da daddare idan zai yi dinner, tana zaune a sitting room ɗin tana latsa wayar hannunta ko kallon TV. Nan ma sukan haɗu akan ba yadda zai yi, sai dai ya ci abincinsa tana zaune dan baya iya cewa ta tashi. Ta fahimci duk yammaci daga ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma, wato bayan yayi sallar la'asar, Hamman nasu Fatima yana kasancewa a rancinsa ya ƙarasa wannan ranar ne tare da dawakansa. Mu'amalarsa shi da dawakansa mai ban sha'awa ce, don sautari takan hango su idan ta ɗaga labule don samun ɗanyar iska, musamman wani babban doki a cikin dawakan da ta ji Hamma yana kira da suna Sahib. Sau da yawa takan jiyo basarakiyar muryar Prince idan yana magana da dokinsa Sahib, ko in Fareto ya tadda shi a wurin suna magana ta shafi lafiyar dabbobin. Ana igobe zai tafi France ɗin da ya shirya tafiya. Suka wayi gari da baƙuwa a gidan ba zato. Tun kafin kamo hanyar ta ta komawa makaranta, Kiki ta yanke shawarar bari ta tsaya gidan uncle ɗinta ta yi kwana 2 yadda ta saba tare da shi, sannan ta wuce makaranta. Ta yi kewar kawun nata sosai. Da niyyar kwana 2 kacal Kiki ta tsaya, wato za ta yi Asabar da Lahadi, in ya so Litinin ta ƙarasa Los Angeles daga Argentina. Tuni a haka ta yi booking flight ɗinta tun a farko. Ko da ta sauka ma bata kira shi ba domin ya ɗauko ta. Taxi ta biyo zuwa gidan nasa duk dan ta yi surprising ɗinsa. Fareto ya tabbatar mata masta na nan, kasancewar ya san matsayin Kiki a gidan yasa ya bar ta ta wuce kai tsaye zuwa ƙofar shiga sitting room ɗin. Kiki ta ci gayanta kamar koyaushe, ta fito a kikinta tsaf-tsaf, 'yar gatan Prince Uncle AK. Tana tafe kwas-kwas a kan tsinin takalminta, sanye take cikin wata ruwan zuma Kampala Yoruba traditional attire mai ratsin baki da ta sha ɗinkin bubu, don Kiki kan masha Allah bulbul take. Shi yasa da wuya kaga ta yi ɗinki wanda zai kama jikinta. Ko English wears da take yawan sakawa zaka ga cewa sakakku ne. Kiki ta yi kyau sosai har ta gaji, duk da bata makeup, da ganin ta kaga 'yar hutun budurwa mai cin lokacinta da zamaninta, bai rabiyar asali gaba da baya. Wani ɗan shara-sharan gyale ne Kiki ta yafa iyaka faɗanta da 'yan mata ke yayi, kalar kayan jikinta ruwan zuma, a kafarta kuma wani siririn takalmi ne mai tsinin dunduniya sosai. Kiki ta danna ƙararrawa mai sanar da zuwan bako a ƙofar shiga sitting room ɗin, tana cike da ɗokin ganin uncle ɗin nata. Aisha na zaune a sitting room tana kallon baƙaƙen Larabawan Sudan na waƙar su ta Sudanese, shi kuma Prince yana daga can cikin master bedroom ɗinsa. Kirikiri shi da falonsa, Aisha ta gaje ta hana shi zama, ta mai da shi zaman ɗaki dole, don baya so su zauna tare na lokaci mai tsawo a falo. Ko mai yasa shi ma ya rasa dalili, ya dai danganta haka nan da baya so su saba ne balle ta shiga jikinsa. Daɗin waƙar Larabawar da ake yi a TV ɗin ne yasa bata yi saurin miƙewa domin ta je ta buɗe ba, ai ta san zai ji ya zo ya buɗe tun da gidansa ne. Ƙarewa ma bin waƙar take yi tana kaɗa 'yan yatsunta a hankali, tana juya dogon wuyanta don tana matuƙar son waƙar da ake yi ɗin. Mai kiran bai haƙura ba, haka ya ci gaba da danna doorbell ɗin nan a nitse, sannan da zaƙuwar son a zo a buɗe masa. Dole Aisha ta miƙe ganin Hamma ba shi da niyyar fitowa da kansa ya karɓi aiken. Ta isa ƙofar ɗakin nasa tana masa knocking don tana zaton Fareto ne. Ta ji sanda ya kira shi a waya ya aike shi. Daga ciki Hamma ya amsa da cewa, "Yes, I'm coming." Kafin ya buɗe ya fito daga shi sai wata 'yar riga da dogon wandon jeans. Aisha ta sunkuyar da kai ƙasa don ta kasa kallonsa da sutura a jikinsa. Hamma, ana ta sallama a ƙofa tun ɗazu. Prince ya ce, "Kuma ke baki iya buɗe ƙofar ba ko yaya?" Ya faɗa yana binta da idanu daga sama.
Har ƙasa. Ita kenan kullum cikin dogayen riguna abinta, kamar ita ta sa aka ƙera jallabiya. Ba ta yin wani abu da zai ja hankalinsa. Tsakaninta da Allah ba kallon miji take masa ba, kallon babban yaya ne ko kuma wani yankanin babanta haka. Prince a 'yan daƙiƙun nan sai da ya gama ƙarewa kyakkyawar surar jikinta da fuskar ta kallo, sannan ya sauke wani ɓoyayyen numfashi ya ce, "To naji, ki je ki sa kallabi mana, ba na son ganin ki a gabansa kai a buɗe babu ɗan kwali. Ga fareto ba hankali ne ya ishe shi ba, duk da ya san kina gidan, amma kullum yana faman yi min fareti a gida." Kalmar tasa na ƙarshe, fareto na yi masa fareti a gida, ta so ta bata dariya. Daga haka ya wuce. Aisha a wurin tana tambayar kanta ko me ya gamin Hamma da ɗaurin kallabin akan ta oho. Ita bata ma san lokacin da kallabin ya zame akan kujerar take kwance a kai ba. Ko da yake ko babu komai ɗaura kallabi abu ne mai kyau, musamman ga matar aure a gaban wanda ba muharraminta ba. Kenan Hamma bai faɗa don wata manufa ba. Tana kallo ya isa ga ƙofar cikin takunsa na ƙasaita ya buɗe. Dan da gaske ya ɗauka fareto ne ya dawo daga aiken da ya yi masa. Sai kawai ya ga Kiki ba zato ba tsammani kamar daga sama. Lallai kuwa Kiki ta yi surprising ɗin uncle ɗin nata yanda ta yi fata. Dan riƙe baki ya yi saboda tsabar mamaki, har fuskarsa hakan ya nuna. Wato mamakin ganinta a lokaci guda kuma ya ji daɗin ganinta ba kaɗan ba. Kiki ta yi tsalle za ta rungume shi yadda ta saba. Ga mamakinsa yau sai ya kasa rungumar Kikin gaba ɗaya a jikinsa yadda ya saba. Ko ba dan Aisha da ke bayansa ba, dan ji yayi girma ya ƙaru akan nasa, wato girman aure da haibar da ke cikinta. Ita ma kuma Kiki sai bata damu ba, ko dan ta san ta girma ne a yanzu oho, duk da cewa niece ɗinsa ce, sannan kuma al'adar ta Yarabawa bata hana hakan ba. Dan side hug ya ɗan yi mata a kafaɗinta, sannan ya kama hannunta ya riƙe cikin nasa. "Kiki, ke ce da gaske? Ta yaya hakan ta faru babu sanarwa? Me yasa baki gaya min kin taho ba? In je in ɗauko ki bayan saukar ki." Kafin Kiki ta bashi amsa ya sake cewa, "Ki daina zuwa babu sanarwa, tunda kin san ba ni kaɗai ba ne a gidan yanzu." Da mamaki Kiki ta ce, "Kai da waye to a gidan Uncle AK?" Sai kawai ya matsa ya bata hanya ta shige cikin sitting room ɗin. Zaƙin muryar Kiki mai amo kamar na maroƙiya da ta ji kamar a cikin mafarki yasa ta juyowa da sauri daga gaban talabijin ɗin, sai idanuwanta suka sauka cikin na Kiki Ruƙayyat. Kiki saura kaɗan ta koma da baya da gudu, don kuwa ba ƙaramin tsorata ta yi da ganin Aisha Siddiqa a gidan uncle ɗinta ba. How dare she came here? Ta ina ta bi ta zo har Argentina kuma gidan uncle ɗinta? To me ta zo yi? Menene gamin su? Ko dai Aisha aljana ce bata sani ba. Tukunna ma menene haɗinta da Uncle AK ɗinta da za ta dawo gidansa da zama? Iyakar tsorata da shiga ruɗani Kiki ta shige su ta kuma firgita. Mamaki kusan kashe ta yi daga tsaye. Sai ta koma daga bayan Prince ta ɗan riƙe rigarsa ta baya tana ɓuya tana leƙowa kaɗan. "Uncle AK, ka ɓoye ni. Ƙawata Aisha Siddiƙa ce take yi min fatalwa a gidanka ba dan ta mutu ba." Wataƙila tun zuwan Aisha gidan Prince bai yi dariyar da ta fito da fararen haƙoransa waje ba sai a yau. Da ƙyar Prince ɗin ya zaƙulo Kiki daga bayansa yana cewa, "Ba na son shirme Kiki, kina nufin baki santa ba ne ko yaya? Mutuwa ta yi da za ta yi miki fatalwa?" Da gudu Aisha ta taho ta janyo Kiki da ƙarfi daga bayan Uncle AK ta rungume ta. Kiki na ƙoƙarin zamewa tana dojewa tana cewa, "Ba wani hugging ɗina da zaki yi, ba wani hugging ɗina da zaki yi, ba wannan a tsakaninmu yanzu. Na yi fushi, na yi fushi sosai Siddiƙa. Ki gaya min kawai saboda Allah, me kike ɓoye min haka tuntuni?" Kiki ta juya ga baban nata cikin ruɗewa ta ce, "Uncle AK, ku fidda ni duhu mana. Wai dama kana nufin Aisha Siddiƙa matarka ce tuntuni?" Prince rasa amsar da zai ba wa Kiki yayi, dan sosai ya ji nauyin 'yar tasa ta yanda zai ce mata ƙawar tata da basu fice shekaru ɗaya ba ita ce matarsa ta sunna. Ya tabbatar babu wani age gap ma tsakaninta da Kiki, duk da haka ya yi mamaki da bata sani ɗin ba. Sai kawai ya zuba hannayensa aljihu yana kallon Kiki tana murje ido wai dan ta tabbatar ba mafarki take yi ba. Hamma ya samu hannun kujera ya zauna ya miƙa mata hannu ya ce, "Come on my darling daughter, zo ki zauna kusa da ni mana ki gaya min yaya hanya. Uncle yayi missing ɗinki sosai fa." Kiki ta ki zama ta soma kukan daɗi daga tsaye tana bubbuga ƙafa a ƙasa na shagwaba, dan zuwa yanzu duk da bai furta ba ta gama gane komai. Cewa Kiki take yi daga inda take tsaye cikin kukan da ya wuce da dariya, "Wayyo ni Kiki, wayyo ni Ruqayyat. Uncle AK, kawai ka ce min kaya aure, ashe ina da rabon ganin wannan ranar. For how long aka yi to da har ni ban sani ba? Auren ma kuma da Aisha ta ita ce na daɗe ina yi maka sha'awa fa." Ta koma Yarabanci zuriyar tana faɗin, "God so kind, yau da wace kalma zan gode wa Ubangiji na? Uncle ɗina yau da matar aure a cikin gidansa." Sai ga hawayen farin ciki na gudu daga idanun Kiki Ruqayya. Siddiqa ta kamo ta tana turjewa ta zaunar da ita a gefenta. Sai Kiki ta matsa can nesa da ita tana zumburo baki ta ce, "Daga yanzu ai na san irin zaman da kike da ni Aisha, baki ɗauke ni aminiya yadda na ɗauke ki ba, tunda har kika iya rufe ni a baibai irin haka. Ni me aka ɗauke ni haka ne? Haya gaga rariya uwar magana ko kuwa a kunkuturu sarkin zance, shi yasa ba za a gaya min wannan abin alherin officially ba ko?" Aka yi ta yawo da Na. Aisha abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Kiki mita da ƙorafi kamar ta a baki. Nan dai Aisha duk ta karɓi laifin nata, ta shiga baiwa Kiki haƙuri, ita ma kamar ta a baki. Ta ce, "Ai ba ni ya dace in gaya miki ba Kiki, ni ma kunya nake ji. A inda ya kamata a gaya miki daban, ba a nan ba. Ki yi haƙuri, kada ki ga laifina, kin ji? To me zan ce miki ni a lokacin da kika zo Lagos, bayan ni kaina ban san matsayina a gidan Nena a lokacin ba? Ina dai zaune kawai tare da Nene, ban kuma taɓa ganin baban naki ba ko a hoto. Saboda Allah, me kike tsammanin zan iya ce miki akai a lokacin?" Kiki ta yarda da kariyar da Siddiqa ta baiwa kanta, amma ta ce da uncle ɗinta daga yau ita ta saka shi a bakin littafi. Ta ce ita ma daga yau ta daina yi masa zancen Tosin, tunda shi ma ya ɓoye mata soyayyarsa da matarsa ƙawarta Aisha. Kiki ta ce, "Daga yau Aisha ke ce uncle ɗita, ke ce kuma aunty na. Na yi fushi, na daina uncle da Uncle AK ɗin." Kai, yau Hamma ya gaba ne da rigima iri-iri daga Kiki. Sai murmushi yake yi kansa a sunkuye yana latsa wayar hannunsa. Da ya gaji da mita da ƙorafinta, ya ɗago kai a hankali ya dube ta da manyan idanuwansa tamkar ruwa ya kwanta a cikinsu. Dan duk ƙorafin nan da mitar da Kiki take yi kan Hamma, Prince yana duke akan wayarsa, ko ɗagowa bai ya kalle su ba. Amma tsaf yake jinta yana kuma murmusawa tarin ƙuruciyarta. Muryar Aisha da ke ta kare kai kuma tana masa daɗin sauraro. Da ƙyar ya ce, "Kiki, kin san uncle ɗinki care for you ko? Babu abin da zan ɓoye miki wanda ya kamata ki sani. Na aza kin sani ne. Yanzu dai duk ki yi mana uzuri, kin ji, ni da uwar taki. Ni ba ni da sai, sannan kuma ba ni da uzurin baki." Kuma har zuciyarsa har ga Allah haka ne. Ya zata ta sani da gaske ba shi da abin da zai ce akan wannan al'amarin nasa da Aisha, tunda shi ma rana ɗaya kawai ya ganta a Argentina. Bai san ta ina zai fara gaya wa Kiki hakan ba, shi yasa ya kashe maganar da cewa bai da abin cewa. Haka dai suka samu suka yi ta lallaba ta har suka samu ta daina kuka da korafi akan an ɓoye mata. Ta koma kallon Aisha da Hamma tana murmushin farin ciki. Aisha ta ɗauki kayan Kiki zuwa ɗakinta don uncle ya ce wa Kiki ga mukullin nata ɗakin ta share, kamar ma bata ji shi ba. Tana tafiya zuwa ɗakinta da kayan Kiki ya ce, "Ko baki ji ba ne, Aisha?" Aisha ba tare ta juyo ba ta ce, "A'a, nawa ɗakin zai ishe mu. A ɗaki na Kiki za ta zauna." Sai kawai ya rabu da su. Da suka shiga ɗakin Aisha, Kiki ta kama ƙugu tana kallon ko ina na ɗakin. Ta ga ba a canja masa komai ba a yanda ta san shi. Ɗakin da mamanta da Nena ke sauka ne a gidan idan sun zo yana nan yanda yake, sai ka ce ba sabuwar amarya aka kawo ba. Aisha bata lura da me Kiki ke sakawa a ranta a lokacin ba. Wato dole ma uncle ya sake wa Aisha sabbin furniture. Ta tambayi Kiki ko me take son ci a dafa mata shaf shaf, ko ita ma order za a yo mata irin wanda ake yi wa babanta kullum. Kiki ta kama baki ta ce, "Ban gane ba. Order kamar yaya? Kina nufin ba ke kike dafa masa abinci ba tun da kika zo?" Aisha ta girgiza kai ta ce, "Kiki, to me abin mamaki a ciki? Wataƙila ya riga da ya saba da na inda yake sawa wannan fareto din yake kawowa. Mai yiwuwa ko ya fi jin daɗin wanda ya riga ya saba da shi ɗin ne. Bai fi sau uku ya taɓa cin abinci na ba, shi ma sama sama. Ko na dafa tare da shi na masa tayi cewa yake ya gode, he's okay." Kiki ta ce, "Tab, ke kuma kika ƙyale shi yana cin abincin restaurant alhali kina cikin gidansa? To zaman me kike yi? Menene amfanin ki? Ai kawai Aisha, tashi mu shiga kicin, in baki iya irin abincin mu ba daga yau ki fara koyo. Don ko uncle maso abinci ne, baya wasa da cikinsa. Kin san yana polo, duk mai polo kuwa yana buƙatar abinci mai fa'ida. Daga yau kada ki ƙara bari a shigo miki da abincin sayarwa gida." Haba Siddiƙa, kada ki yi saken da uncle zai raina min ke mana. Ko kin iya ko baki iya ba, haka zai daure ya dinga ce har hannunki ya faɗa. Balle ma Kiki na iya fa. Duk yawancin abubuwan da ake sayo masa ɗin nan babu wanda ne bata koya min ba. Kiki ta ce, "Wallahi to da sake sai mun gyara wa uncle zama." Sosai ta baiwa Aisha dariya. Kiki ko hutawa bata yi ba, sallah kawai ta yi, ta aje mayafinta ta ce da Aisha su shirya wa uncle abincin dare. Wani nau'in abincin Yarabawa Kikin ta ce su yi masa wanda ake yi da wake. Ta ce ta san Uncle AK yana matuƙar son sa tun yana yaro, musamman idan ya je Ilorin yana cewa Anti Murja ta yi masa. Kiki ce ƙarfin aikin dan Aisha bata san yadda ake yin wannan abincin ba. Ta buɗe ido sosai tana koyo dan Aisha tana da saurin koyon abu. Sannan suka ƙara ɗora wani abincin. Suna girkin, Kiki tana gaya mata da niyyar yin kwana 2 ta zo Argentina, amma saboda ita yanzu kwana 7 za ta yi sannan ta wuce makarantarsa a Los Angeles. Siddiqa dan murna kamar za ta yi yaya dan jin cewa Kiki za ta yi mata sati. Haka suka kammala girkin nasu, suka jera a dining, suka gyara wajen abun gwanin ban sha'awa. Duk kamshin spices ya turare gidan. Lokacin uncle ya fita, ba su ci nasu ba duk da suna jin yunwa. Kiki ta ce su jira shi komai daɗewar da zai yi. Ta ce ta dinga cin abinci tare da uncle ɗin zai zame musu hanyar samun ƙarin shakuwa da fahimtar juna, don ta fahimci dukkaninsu wani baya-baya suke yi da juna. Suna nan zaune a sitting room suna jiran dawowar Prince har ƙarfe 8 na dare bai dawo ba. Kiki ta soma hamma saboda gajiya, sai sannan ne suka jiyo motsin shigowar motarsa gidan. Prince ya shigo riƙe da ledar takeaway ɗinsa na abincin dare. Ga ice cream a wata leda daban ya riko wa.
Kiki don ya san tana son ice cream sosai. Aka ce albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko, sai ya kasa sayo guda ɗaya, ya sayo musu duka su biyan. A hankali ya isa dining ya ɗora ledojin hannunsa da ya shigo da su. Nan ya ga abincin da aka shirya a wurin cikin tsari mai ban sha'awa. Ga ƙamshin turaren wuta na tashi a falon ya haɗe da ƙamshin girkin nasu. Kiki da Aisha har suna haɗa baki wajen yi masa barka da zuwa. Ya amsa yana cewa Kiki ta ɗauki ledar ice cream ne a ciki kada ya narke. Ya samu waje kusa da Kiki ya zauna cikin gajiya. Ya ce a ransa da shi mai gida ne na haƙiƙa tausa zai so a yi masa. Ɗan murmushi ne ya suɓace masa yana ɗago kai ya ga Aisha na satar kallonsa. Ya yi bala'in kyau cikin casual wear ɗin marasa nauyi ruwan toka da ke jikinsa. Kayan sun mai da shi yaro mai tashan 35. Kiki ta karya kai ta ce, "Your dinner is ready, uncle." Tuntuni kai muke jira ka zo mu ci. A hankali ya dubi Aisha jin ta ƙi yin magana ita. Ya ce, "Kiki, kun mun jagwalgwalo dai ko?" "Wallahi ba jagwalgwalo ba ne, ka gwada mana. Ai sai an gwada akan san na ƙwarai." Ta faɗa tana serving kowannensu a faranti daban, sai ta haɗa nasa da na Aisha a plate ɗaya. Ta ce, "Uncle, wannan ma ai ba yi ba ne. Kana da mata a gida amma kana shigo da takeaway, me ka ɗauke mu ne?" Dariya Kiki ta bashi sosai, sai ka ce irin manyan matan nan. A hankali Hamma ya ce mata, "Babies," wato jarirai ya ɗauke su, alhali idonsa na kan Aisha wadda ta sunkuyar da kai ƙasa duk ta kasa sukuni saboda yawan kallon da uncle ke mata. Sanda suke su biyu a gidan is hardly ya ɗago ido ya dube ta sau biyu, yanzu kuwa duk ɗagowar da za ta yi sai ta haɗa ido da shi. Zuwan Kiki ya sa ya sake sosai a gidansa. "Babies ɗinka sun girma uncle, duk sun isa aure, don Allah ka bari. Aisha ta ce daga yau kada ka ƙara sayo abinci ba ta so kuma bata yarda ba kuma ba ta jin daɗi. Ka ba ta damar ta ta uwar gida ta dinga baka daga tukunyarta." Prince ya yi ƙyar da manyan idonsa akan Aisha ɗin ya ce, "Ita ba ta da baki, ke ce bakinta ko? Ai na taho da takeaway ɗina, ku ci abincin ku ku ƙyale ni tunda ba ta magana ita." Kiki sai ta je ta ɗauke ledar abincin da ya zo da ita ta kai ta fridge ta jefa ta rufe. A shagwabe ta ce, "Uncle, ban san ka da gwaliya ba. Ta yaya Aisha za ta sha wahala ta yi maka abinci da kanta amma ka bar ta da shi, ka je ka ci na sayarwa na kafiran da ba sa sallah? Waye sani ma ko sun saka maka naman alade?" Shi kansa sai ya kasa bata amsa, ya kuma ji kyamar abincin takeaway din ya kama shi, amma shirin nan na Aisha ya dame shi. Dan in ba Kiki a gidan har yar waƙa ta take yi ta yan Sudan tun daga ɗakin sa ma yana iya jiyo ta, kuma takan kula shi idan ya fito har ta yi masa tayin abincin ta wani lokaci duk da ta san cewa zai yi ya gode. Amma yau daga barka da zuwa bata ƙara komai ba. Kiki ta ja musu kujera uku a dining din ta ce, "Aisha, taso mu yi dinner." Aisha bata Musa mata ba, ta taso daga kan kujera ta dawo gefen su na dama, Kiki na gefen hagu. Haka suka saka Hamma a tsakiyar su. Duk kunya ta kama Aisha ganin ta haɗa kafaɗa da Hamma. Kiki ta yi serving ɗinsu tare a plate ɗaya, sannan kuma ta saka nata daban ta ce, "Bismillah." Aisha kasa ci ta yi saboda kunya, sai faman juya cokalin miyar take yi. Yau uncle na ganin iya shege a wurin Kiki dan cewa ta yi, "Aisha, ko sai uncle ɗin ya baki a baki ne?" Aisha ta buɗe idanuwa da baki da hanci tana kallon Kiki. Shi kuma Hamma yi yayi kamar bai ji su ba, yayi bismillah ya fara cin abincinsa yana cewa a ransa, "Kiki shaƙiyar duniya, zai yi maganinta, aure zai yi mata." Shi kansa Prince ya ji bambanci mai yawa tsakanin girkin da yake ci a yau da na African cuisine ɗinsa. Abincin Aisha da ya ci kaɗan a baya da wannan da yake ci a yanzu, ɗanɗanonsa yana yin kama daidai da na girkin nenansa. Bai san me yasa yake ganin attribute na girkin Nene a tare da girkin Aisha ba. Dan hatta yadda Nene ke yankan albasa slice haka Aisha take yi, tsabar kwas da ta yi na shiga kicin tare da Nene. Aisha ta ci abinci a plate ɗaya da Hamma, duk hirarsu shi da Kiki suke yi kuma da harshen Yarabanci. Bata san me yasa shi Yarabancinsa is cool ba, baya kama da faɗa-faɗa, a tsanake yake furta abinsa. Kiki ta ce wa Hamma akwai buƙatar sabbin furniture a ɗakin Aisha. "Haba Uncle AK, amarya fa komai sabo dal ake saka mata." Zuwa yanzu kam Aisha ta so tsintar yaren Yarabanci sosai fiye da baya. Idan ana yi ta kan ji, mayarwa ne kawai ke bata wahala. Uncle ya baiwa Kiki amsar da ba sosai ta fahimta ba. Ko da suka kammala, ɗaki Hamma ya koma domin ya yi wanka kuma bai ƙara leƙo su ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan